Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, muna yi muku sallama daga wannan channel namu ko wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan nau'ikan abinci masu bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam. Tuntuni mun rigaya mun san amfani da kuma ainihin fa'idar garkuwa a jikin ɗan adam. Wato garkuwar jikin ɗan adam ita ce take yaƙi da cututtukan da ka iya kawo jiki hari. To yau ga mu da bayani akan ainihin abincin da mutum ya kamata ya riƙa ci domin inganta da kuma ƙarfafa da kuma bunƙasa ita wannan garkuwa ta jikin ɗan adam. A bisa kyakkyawan zaton da muke da shi, mafi yawan mutane sun san muhimmancin garkuwar jiki ga ɗan adam wajen kare jiki daga kamuwa daga cututtuka. Masana a fannin lafiya sun tabbatar da cewa jiki kan yi arangama ya kuma ci karo da ƙwayoyin cuta a kowane lokaci, imma ta hanyar abincin da muke ci ko ruwan da muke sha ko ta iskar da muke shaƙa ko ta wajen mu'amala da muke yi kai da dai sauran hanyoyin mu'amalar mu na yau da kullum. Amma da yake Allah Subhanahu wa ta'ala gwanin hikima ne, sai ya tsara jikin ɗan adam da garkuwar da ke kare shi daga duk wani farmaki da ƙwayoyin cuta ka iya kawo wa jiki. Wannan ya sa ba kowane lokaci ƙwayoyin cuta ke samun galaba da jiki ba. Masana a wannan fannin sun ƙara da cewa duk lokacin da garkuwar jikin ɗan adam ta yi rauni, ba wahala ƙwayoyin cuta su samu galaba ga wannan jiki da zarar sun kai masa hari. Ba shakka idan haka al'amarin yake, to babu makawa samun ƙarfafar garkuwar jiki zai taimaka wa mutum wajen samun sahihiyar lafiya. Kuma mun sha bayyanawa a shirye-shiryenmu da suka gabata cewa jiki na ginuwa ne daga abincin da muke ci yau da kullum. Wannan dalili ya sa abincin da muke ci ke da kyakkyawar alaƙa da lafiyarmu. Saboda mahimmanci da garkuwa, wato saboda mahimmanci da garkuwar jiki ke da shi wajen tabbatar da mutum cikin ƙoshin lafiya, a yau muka ga dacewar kawo muku jerin wato dangogin abinci masu ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam a cikin wannan shiri namu insha Allahu, da fatan za ku ainihin yi haƙurin saurarawa har zuwa ƙarshen wannan shiri namu. Na farko, abincin da yake ƙara ƙarfin garkuwar jiki shine 'ya'yan itace. 'Ya'yan itace na taimakawa ƙwarai da gaske wajen bunƙasa garkuwar ɗan adam, musamman ma waɗanda suke ƙunshe da adadi mai yawa na sinadarin vitamin C. Saboda haka ne ya sa yawan cin 'ya'yan itaciya ke ƙarfafa garkuwar jikinmu. Misalan kayan marmari da suke ƙunshe da adadi mafi yawa na sinadarin da muka ambata su ne lemon zaƙi, tangerine, abarba, gwanda da sauransu. Wato nau'in abinci na biyu kuma shine jan tattasai. Kamar yadda binciken kimiyyar zamani ya tabbatar, idan ana batun sinadarin vitamin C ne, ana ganin yawan adadin wannan sinadari da ke cikin jan tattasai ya riɓanya wanda ke cikin 'ya'yan itace. Ba shakka idan haka ne, lallai ba ƙaramin taimakawa bunƙasa garkuwar jiki zai ba shi tattasan. Kuma bayan haka yana da wani sinadari da masanan suka ce yana ƙara ƙarfin ido, sannan ya gyara fatar jiki ta yi haske da sheƙi. Nau'in abinci na uku mai ƙara ƙarfafa garkuwar jiki shine burkoli. Wani kayan lambu ne mai ƙunshe da sinadaran vitamin A, C da E, baya da wasu sinadaran masu matuƙar fa'ida ga jiki. Wannan sinadarai da yake ɗauke da su na daga cikin sinadarai mafiya muhimmanci wajen ƙarfafa garkuwar jiki. Nau'in abinci na huɗu mai ƙarfafa garkuwar jiki shine tafarnuwa, wato ita ce tafarnuwa. Haƙiƙa saboda mahimmancin da tafarnuwa ke da shi ga lafiya, wannan shiri namu wato ya yi nazari da kuma ainihin abin da masana suka gudanar game da amfaninta ga lafiyarmu. Ko a wancan wato shirinmu, mun ambata yadda shekaru aru-aru da suka gabata alamomin wato al'ummomin wancan zamanin suka riƙa amfani da wato suka riƙe tafarnuwa a matsayin wani magani da ke yaƙar da yawa daga cututtukan da kan addabi jiki. Haka kuma al'amarin yake har a wannan zamanin namu. Bincike ya tabbatar da tafarnuwa na ƙunshe da sinadaran da ke inganta lafiyar jiki, musamman abin da ya shafi zuciya, jijiyoyi da sauransu. Baya da wannan aiki da take kan wato da take kan lafiyarmu, kuma tana matuƙar bunƙasa garkuwar jiki. Masana sun ce wannan baya rasa nasaba da adadi mai yawa na wani sinadari da take ƙunshe da shi mai suna allicin a turance. Nau'in abinci na huɗu mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine citta. Ita ma dai kamar tafarnuwa, an daɗe ana amfani da citta don magance matsalolin da ke da dangantaka da lafiya. Shekaru dubbai da suka gabata, citta ta yi fice wajen magance matsalolin lafiya, wato wajen magance matsalolin lafiya suka shafi sanyi da suka shafi sanyi, tari, mura da wasu cututtuka da suka shafi maƙogwaro da amai ko tashin zuciya. Baya da waɗannan kuma tana taimakawa wajen ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam saboda wasu sinadarai da ke samar da hakan. Nau'in abinci na biyar mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine kayan lambu, wato ganyaye. Ganyayyaki wato ganyayyaki na ƙunshe da muhimman sinadarai masu gina jiki. Wannan ya ba su damar taimakawa wajen bunƙasawa tare da ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam. Ba shakka ma iya cewa kowa ya san irin yadda masanan a fannin abinci ke baiwa cin ganye muhimmanci. Idan ana batun samun ƙoshin lafiya, to haka al'amarin yake wajen samar da kyakkyawar garkuwar jiki, wato ƙarfafar wato garkuwar jiki mai ƙarfi. Don haka duk mai muradin ƙarfafa garkuwar jikinsa don kasancewa cikin ƙoshin lafiya da walwala, sai ya dimanci amfani da ganyayyaki cikin abincinsa. Abin farin cikin a wannan yanki namu, wato wannan yanki namu, samun ganye na da sauƙi ƙwarai da gaske, kuma saboda bunƙasar noman rani a iya cewa kowane lokaci za a iya samun waɗannan dangin abinci kamar zogale, salad, kabeji, alayyahu, yakuwa da dai sauran nau'ikan ganyayyaki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da su. Nau'in abinci na shida mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine ƙwai. Haƙiƙa ƙwai ma na ɗaya daga cikin nau'ikan abincin da ke ƙunshe da sinadarai masu gina jiki, kuma adadin waɗannan sinadarai na da yawan gaske cikinsa. Kusan ma iya cewa bayanin sinadaran gina jiki da ke cikin ƙwai ba sa buƙatar dogon bayani, saboda yadda likitoci a asibitocinmu da wasu hukumomi da ke da ruwa da tsaki a fannin abinci mai gina jiki ke ta ba da shelar yawaita amfani da ƙwai don samun ƙoshin lafiya, musamman idan ana batun mata masu juna biyu. Kamar yadda ƙwai ke wancan aiki na gina jiki, haka kuma yake gina wato yake gina ƙaƙƙafar wato yake gina garkuwar jiki mai ƙarfi don yaƙar duk wata cuta da za ta kawo wa jiki farmaki. Nau'in abinci na takwas mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine zuma. Muna kyautata zaton mai sauraro zai yarda da mu idan muka ce Allah kaɗai ya san irin magungunan da zuma ke da su, wato ke yi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa zuma baiwa da yawa wajen samar da rigakafi da kuma magance cututtukan jiki daban-daban. Wannan ya sa yawaita amfani da ita ke taimakawa wajen samun lafiyayyen jiki. Mu musulmi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sane da yadda ya yi nuni da amfanin zuma wajen samun waraka daga cututtuka.
Hakanan bincike da aka gudanar a lokuta mabambanta a kuma gurare daban-daban sun tabbatar da nau'ikan sinadarai da zuma ke ƙunshe da su da suke bata matuƙar tasiri a ɓangaren lafiyar mutum. Nau'in abinci na tara mai ƙara ƙarfafa garkuwar jiki shine kankana. Saboda binciken da ainihin masana, wato saboda binciken wannan zamani ya tabbatar da samar da rigakafin kamuwa da cututtuka da kuma magance su, ya sa kankana ta shahara a fagen samar da magunguna ga ɗan adam. Wani bincike da aka gudanar, wato da aka gudanar ba da jimawa ba, ya nuna cewa baya ga adadi mai yawa na ruwa da kankana ke ƙunshe da shi, hakanan tana ƙunshe da adadi mai yawa na sinadarai masu ƙarfafa garkuwar jiki. Don haka ma waɗansu ke danganta kankana da yadda ake amfani da ita wajen rigakafin wasu cututtuka tare da warkar da su. Nau'in abinci na 10 shine tufa. Ko ka taɓa jin kirarin da ake yi wa tufa? Idan baka sani ba, ana yi mata kirari da cewa "An apple a day keeps the doctor away. An apple a day keeps the doctor away." Ma'ana cin tufa ɗaya a kullum yana nesanta mutum daga ganin likita. Bincike kuma ya tabbatar da hakan, don kuwa an tabbatar da tana ƙunshe da wasu sinadarai da ke bunƙasa garkuwar jiki ƙwarai da gaske. Nau'in abinci na 11 mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine tumatur. Tumatir ma ba a bar shi a baya ba wajen bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam, ba don komai ba sai don yana ƙunshe da adadi mai yawa na sinadarin vitamin C. Kamar yadda wani bincike na baya-bayan nan ya nuna, matsakaicin tumatir guda na ƙunshe da sinadarin vitamin C wato miligiram 16, wanda hakan tabbaci ne na zai iya bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam. Nau'in abinci na 12 mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine man zaitun. Wani binciken kimiyya da aka gudanar don gano amfanin man zaitun ga lafiya kuma aka wallafa a wata mujalla mai suna British Journal of Nutrition ya tabbatar da man zaitun na ƙunshe da wasu sinadarai da ke bunƙasa garkuwar jiki don kare jikin daga duk wani farmaki da ƙwayoyin cuta za su kai masa. Nau'in abinci na 13 mai ƙara ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam shine dankali. Wasu kan raina dankali a matsayin koma bayan abinci, amma fa al'amarin ba haka yake ba. Wannan nau'in abinci na ƙunshe da sinadarai da ke matuƙar taimakawa wajen samar da garkuwar jiki mai ƙwari. Kullum dai muna ƙara jaddada cewa abincinka maganinka. Lallai abincin da muke ci yau da kullum na da kyakkyawar alaƙa da lafiyarmu da kuma ainihin jikinmu. Don haka muna fatan mai sauraro zai jarraba abin da ya saurara a wannan shiri namu, don kuwa ba da wato don kuwa muna wallafa waɗannan abubuwa ne domin fa'ida da kuma fa'idantar da juna da kuma amfanar da juna. Allah ya sa mu dace, sai mun haɗu a shirinmu na gaba daga wannan ainihin channel namu ko kuma tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Ku huta lafiya, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Wassalam.